A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, zan yi magana akan wani abu wanda yake gaskiya ba ku karanta shi fa sosai. Wannan shine jana'iza. Abin kunya ne ko kuma abin takaici ne gaskiya a ce ba mu san yadda ake jana'iza ba, kamar yadda yake ba mu san yadda ake sallah ba. Wato dai farko ba kyau, ƙarshe ba kyau. Allah sawwaƙe. Shi sha'anin addinin Musulunci, duk abin da ba a yin shi da yawa, to gaskiya a farko da kyar a san shi. Kamar sallar Juma'a, kun gani gaskiya sallar Juma'a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cewa mil 2 ne. Wanda ke cikin wannan da'irai to zai iya zuwa ya sallar Juma'a. Kun gani Abu Huraira inda yake gidan shi can ne kusa da gidan Bani Isra'ila, wato mutanen, ya sunansu, Quraiza da Bani An-Nadir. Kun gani kenan a ce ya zo sallar Juma'a da wahala ƙwarai da gaske. Ina tsammani ma watakila ma Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ma kamar gidan shi na da nisa da masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ku ba ku san cewa sallar Juma'a fa ba kowa fa ko a wancan lokacin ya san da ake yin ta. Haka ma sallar jana'iza. To wanda zai san yadda ake yin ta kenan, kaga kenan sai ya karanta littafi. Wato ku guji karanta littafi ɗaya a addinin Musulunci. Su fa 120,000 ne. So kana karanta littattafai da yawa. To mu ba mun koyi Larabci ne ba. Don saboda haka mu ba mu damu ba da riƙe abu. Mu dai mu karanta, mu fahimce shi a wannan lokacin. Idan abin amfani ne, mai fata Allah ya sa abin ya zauna a zuciyarmu. Kuma gaskiya duk abin da kake aiki, in abu na aiki da gaba ne, to da wuya ka manta shi in ka sa shi a cikin zuciyarka. To a kusan dai na farko dai an hana Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ma ubansa neman gafara. Aka tafi, aka tafi, ban sake jin inda aka hana ba. Sai muka zo ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina tsammanin lokacin da zai tafi umra ne ko kuma Hudaybiya ne, ya bi garin da inda uwarshi ta rasu. Uwa ce koko? Uwa ce, eh, uwarshi ta rasu. Sai ya tambayi izini wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sai ce a'a, ba ruwan shi. To ƴan uwana musulmi, ina so ku gane gaskiya gaskiya, ƙarya ƙarya ce. Me yasa ba mu shaida ta arziki, sai dai shaida ta tsiya? Allah fa ya hana shi don saboda me? Ba ruwan shi da ita. Ba ruwan shi da ita. Kamar Abu Talib ne, ba ruwan Abu Talib da Manzon Allah. Allah bai sa Abu Talib ba don saboda ya imani a bayyane. Shi imanin Abu Talib kurin ya kare Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kurin wanda kuma ya yi. Don saboda idan Abu Talib ya yi imani da Manzon Allah, ai kenan wahayi an gama shi kenan. In ya yi imani, wato ku bar shiga cikin abin da ba ku sani ba. Ko an gaya muku kuma za ku ce wannan shi wane ne? Ni ban taɓa yarda ba cewa Abu Talib ɗan wuta ne, ban taɓa yarda ba. In ce ba ruwana da shi. Sai in ce a'a, ai Allah bai nufa ba. Takadiri ne nashi na kauni, tunda a Makka ne. Manzon Allah yana da iko a Makka? Bai da iko a Makka. Dan shawara ne kurum.
To sai kuma lokacinmu da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya rasu, Umar ya hana shi, amma ce bai kamata ba. To amma da ya je sallafa sai aya ta sauko, ba ruwanka da munafukai. To daga nan kuma sai kuma wa iyakar ilimi na kenan a game da sai kuma Umar ibn Khattab da shi da Huzaifa ba su zuwa jana'izar munafuki a Makka. To kamar da na ce, karatu shine gaskiya. To na karanta cewa shi ma Ali ibn Abi Talib shi ma bai zuwa jana'izar munafuki. To sai ma kuma na sake karantawa kwanan nan, duka kwana 3 da suka wuce, cewa idan wanda bai yi kaciya ba, shi Ali bai zuwa jana'izar shi, sai ce ai ba musulmi ne ba. Wato shi wannan fitara ɗin tamu ya ƙi ta. Kun gani ko ƴan uwana musulmi? Wallahi mu bar cutan junanmu, mu tsaya mu dage mu faɗi gaskiya. Wanda ke so ya bi, wanda bai so a bar shi. Kai dai kai dai abin da Allah subhanahu wata'ala ya sa amana a kanka. Ku gaya musu gaskiya, ba za su shiga aljanna ba. Ga dalilai ka ba su, ba su koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Min ƙi bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya rage kwana 5 ya gwada mana muhimmancin sallah ga wanda yake yafi kowa da kowa imani. Don sun ce shi falalai sai da na Abubakar a kansu, wai ba don saboda sallah ne ba, ba don saboda azumi ne ba, ba don bai da ba da zakka. To ya ce a'a, wani abu ne wanda yake su ma kansu ba su san dalili ba, imanin shi ne. To amma ni na sani imanin shi na me, bai taɓa abin nan ba, kwakwanto da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka nake so ku yi, ku bar cewa wannan hadisi wai da ifi ne. Ina ruwanku? Ba ruwanka da wani hadisi da ifi ne. Kai dai ka ji, ka yi ƙoƙari ka fahimta. Idan ya sa ka yi aiki da shi, to ka yi aiki da shi. Idan shi aiki da wannan hadisin ba yana cikin falala ce ba, abin da ya fi daraja, ka yadda shi, ina ruwanka da shi? To amma duk wani hadisi wanda yake shine falala, shine fi daraja, ka yi shi. Kamar sallar Juma'a da wuri. Idan me za ku ce za ku yi ta ƙarshe kuna cikin tsiya? Wallahi fatarar ku rashin sallah ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta. Na rantse muku da Allah, wallahi idan kuka dawo kuna sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta, wallahi ba za ku samu fatara ba. To sai yanzu ke karantawa Hussein dan Ibn Ali, dan Ibn Aliyu yamshi falaka maulahu lahu faqala lahu ila aina tazhab. Ya gamu da yaransa wanda ke kula da gidansa, ina za ka je? Sai ce afiru min aljanazatil hadal munafiq an usalli alaihi. Ina gudu, ba zan yi wa wancan munafikin sallah ba. La ilaha illallah Muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na gudu, ba za ni yi ma munafiki sallah ba, Husain ibn Abi Talib, Husain ibn Ali Abi Talib ya ce na gudu. Sai ya ce to shikenan, ka gudu, a bari mu je mu mashi sallah, mu je mashi sallah, ba wani abu. Sai suka tafi. Me ya faru da suka tafi? Sai aka gwada cewa a wannan ana sallar kamar ana sallar gawa, ko kuma ya koya mashi ne abin da za a ci. Sai ya ce ka fiɗi abin da na fiɗi wajen sallah. Shikenan sai suka tsaya. To za ku ji abin da Husaini ibn Abi Talib ibn Ali ibn Abi Talib ya ce.
Allahumma akhaza abduka fi ibadika wa balladaka, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wato wannan akhaza din, ka tsire wannan bawan naka daga cikin masu bauta maka da kuma sakarkaru. Ku ji ba ku gani ba. Allahumma aslahu, Allahumma asallahu ashadda narika, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ka kona shi ashadda narika, ba a san ma tukuna ma ashadda narika din ba ma tukuna, ba san irin ta ba. Allahumma azikahu harra azabika, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya dandana, ka dandana mishi, la ilaha illallah, harra zahi azabaka. Dalilin mi? Fa innahu kana yuwali a'daika, la ilaha illallah Muhammadar rasulullah. Wa innahu kana yuwali a'daika. Ku ba ku gani, kun manta da wannan tarbiyya da koyarwa da gargaɗi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Umar ba kowa ne ba, bai isa ba, la ilaha illallah. Ku je manzon Allah, ku ji fa yadda manzon Allah ke da Allah, Umar kuma da Allah, amma kai wayo Allah, Allah saba, sai manzon Allah ya gwada ya fi Allah ƙarfi a wannan lokacin. Ashe Umar na magana, Allah bai aiko da wahayi bai ya goyi bayan Umar. Kai, in wana musulmi, wallahi kuna wasa da tashin kiyama, kuna wasa da Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi ba ku san shi ba, duk ƙarya ake maku. Su wani me suke karantawa ko menene na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na mata sunan littafin, ban taɓa karanta shi ba, amma ina da shi a kwamfuta ɗina. Fa innahu kana yuwali a'da'ika. Ga wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce ku zaɓe su irin su, su maku shugabanci a masallaci da kuma wajen masallaci, kun yadda. Yu'adi auliya aka, la ilaha illallah. Ba su san wanda zai kai su aljanna. Duk wata wahala ta duniya da wulakanci da kishirwa da yunwa da tsirara da wulakanci ba za su same shi ba. Sai suka je suna zama da waɗanda auliya Allah subhanahu wa ta'ala, ba auliya Allah subhanahu wa ta'ala ba su san su. Ko kuma sai ku ce wai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙe muku wahalar da kuke ciki yanzu. Ya za a yi kana da hankali? Fi sabilillahi, na ce ni ban ce ba Allah ba zai ɗauke muku duk wannan wahala wanda kuke ciki ba, don da ni ba wane ne, amma dai gaskiya ina mamaki, wallahi ina mamaki a ce wai Allah duk shekarun nan 1000 da musulunci da ƙasar nan Najeriya ba cikin wahala ake ba. Wato ko dai kuna so dai kurin dai Allah ku gwada ce Allah da ya gaza. Kamar yadda suka ce ma ya habisuhu, ba haka nan nake nufi ba. Laula yu'adhibuna Allah bima naqulu, wallahi haka kuke cewa. Laula yu'azibuna Allah bima naqulu, sai ce hasbuhum jahannama yaslawnaha wa bi'sal masir. Banda kuke cewa kenan, shi ta kuke addu'a. Ina yi mana azaban mana mun ki. Waya gada ahla baiti nabiyika. Ka gani kenan, suna suke wulakanta ahlal baiti nabiyyi, suna wulakanta su, suna zagin su. To kun gani kenan, wannan shine gaskiyar soyayya. Ai ba ƙarya yi ba, kuma bai ce ba yayi wani abu ne wanda haka Allah zai mashi ba.
To wani musulmi, wallahi ku tashi ku san gaskiya. Ni ba na ce wani abu ne ba. Kamar da na ce maku nama dangi na guda biyu sallah, wallahi gaskiya na fiɗi. In ya ga dama ya gafarta musu, amma gara ka yi sallan nan su su ji, tunda suna ji, su ji. Wataƙila in Allah na so sai ce aya me kuka ce? Suna ce Allah gafarta mana, mun ji, ba mu san dalilin da ya sa ba mu aiki da shi ba. Ai ya ka abin kenan. To assalamu alaikum yan uwana musulmi.